A wani lokaci can na dauriya, akwai wani ƙauye. A cikin ƙauyen aka samu wata mata mai suna Maryam. Maryam mace ce mai kyan gaske, ga ta fara sol kamar baturiya, ga ta da kirki da kyakkyawan hali, ga kuma murmushi mai sanyaya zuciya. Mutanen gari suna son ta saboda taimakonta da gaskiyarta. Maryam na da kishiya mai suna Lami. Lami mace ce mai kishi, mugunta da son abin duniya. Ba ta da mutunci ko kaɗan. Idan kana da abin hannunka, kuɗi ko abinci, za ta yi maka wasa. Amma idan kai talaka ne ko ba ka da komai, ko kallon banza ba ta yi maka ba. Mijinsu ya mutu shekara 2 da suka wuce. Tun daga lokacin Maryam take ɗawainiya da yarinyarta mai suna Indo da kuma sauran 'ya'yan kishiyarta su uku, kasancewarta mai arziki. Indo yarinya ce kyakkyawa, ga dogon gashi mai santsi. Sai dai wata rana Maryam ta kamu da ciwo mai tsanani wanda ko tashi ba ta iya yi. Tana ji a jikinta cewa ba za ta daɗe a duniya ba. Don haka sai ta kira kishiyarta cikin sanyin murya ta ce, "Lami, ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Ina roƙonki, idan na tafi, ki kula man da ‘yata Indo, kar ki cutar da ita." Lami ta yi yaƙe ta ce, "Kar ki damu, ai Indo ‘yata ce." Amma a zuciyarta tana faɗin, hanya ko ta rafi nono ko na gora, ta ma mutu ma na huta da wahala. Bayan kwana 2 Maryam ta rasu cikin salama. Indo ta yi kukan baƙin ciki, gashi yanzu ta zama marainiya. Sai ga Lami ta fara nuna halinta. Ta hana Indo wasa da yara. Kullum za ta saka ta aiki tun da safe har dare. Indo ta bi ta gaji, amma babu yanda za ta yi. Abinci ma sai sun ci sun ƙoshi da ita da 'ya'yanta. Za ta dangwara mata kwano ta ce, "Ungo mayya, a haka za ki ƙare." A haka ɗin dai za ta karɓa ta rakuɓe tana ci tana kuka. Mutanen gari ma ba su isa su ce uffam ba saboda rashin mutunci irin na Lami. A kwana a tashi, Indo dai ta gaji da rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Sai wata rana bayan ta gama da aikace-aikacenta, sai ta sulale ta tafi zuwa kabarin mahaifiyarta tana kuka, tana faɗin,
"Umma, me yasa kika tafi kika bar ni? Umma, me yasa kika tafi kika bar ni? Umma, me yasa? Me yasa? Umma, me yasa?"
A cikin wannan kuka sai wani haske ya bayyana daga kabarin mahaifiyarta. Indo ta firgita, amma sai ta ji muryar mahaifiyarta tana kiranta. Da sanyin muryarta ta ce,
"'Yata Indo, ki share hawayenki, ki daina kuka, ki karɓi wannan ƙosai, ki shibka, nan da nan rayuwarki za ta canza."
Indo ta karɓi ƙosan cikin farin cikin haɗuwa da mahaifiyarta. Tana zuwa bayan gari sai ta shibka. Nan da nan ice fa ya fara tsira, yana ta girma, yana girma, ya yi girman gaske da sai da mutane suka fara fitowa suna kallon abin al'ajabi. Nan fa aka kewaye ana ta kallo, ana mamaki. Nan fa wasu suka matsa zuwa gurin iccen suna ƙoƙarin su ɗebo 'ya'yan ƙosai. Sai ga shi iccen sai ya fara ƙara tsawo, yana ta ƙara tsawo. Da mutum ya matsa sai ya ƙara yin sama, sai ya yi tsawo. Sai Indo ta matsa kusa da shi, sai ta fara waƙa tana faɗin, "Duƙo icen maraina, duƙo icen ƙosai, ba don rashin uwa ba da ban dasa ka ba." Habba, sai ga icen ya duƙo. Ta fara ɗebowa, tana ta ɗebowa har sai da ta cika ɗankwalinta da ƙosai. Sai ta fara rarrabawa mutanen gari, suna ta ci suna santi, suna ta ci suna ƙarawa. Sai ga wasu daga cikin mutanen suna faɗi,
"Kun ji wani irin ƙosai haka? Kai! Ni ban taɓa cin ƙosai mai irin daɗin haka ba. Kai!"
Daga nan sai aka fara roƙon Indo da ta taimaka ta zo ta fara siyar musu da wannan ƙosai, saboda kowa dai ya gani babu yadda za su yi su ɗebo wannan ƙosai, sai Indo kaɗai ce za ta iya. Ana cikin haka fa sai labari ya kai wa Lami. Sai gashi ta zo tana ba wa Indo haƙuri, tana roƙon gafara, tana, "Don Allah ki yafe min, ki yafe min Indo, yau na yi nadama, ki yafe min." Sai Indo ta yi murmushi ta ce, "Na yafe miki, ai ba komai." Daga ranar fa Indo ta soma sana'ar ƙosai, a hankali ta fara samun kuɗi, sai ga shi cikin lokaci kaɗan rayuwarta ta canza, ta zama mai arziki sosai. A yanzu kam ga kyau, ga arziki, ga kyawawan halaye, haba kan ka ce me sai ga samari masu arziki da masu mulki suna ta fitowa gurin neman auren Indo. Amma dama can ita abin duniya bai dame ta ba. Daga ƙarshe dai ta zaɓi wani bawan Allah wanda ta yarda cewa yana son ta ne tsakani da Allah. Sai ga shi Lami da kanta take ba wa Indo shawara su dinga zuwa kabarin mahaifiyarta Maryam suna yi mata addu'a. To jama'a, a nan na kawo ƙarshen dai wannan labari mai taken Indo mai ƙosan al'ajabi. Wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan tatsuniyar? Ku gaya mana a comment section. Kuma duk mai ‘yar uwa Indo ko Maryam su yi mana comment, like da subscribe.